وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna darasi na 19 ko a cikin wannan littafi mai albarka na Muktasar Minhajul Qasidin na Ibn Qudama rahimahullah. Za mu tashi a faslun fi bayani sifatil mashrutati fi man takhtaru suhbatahu. Haka ne? To, malam ka lauda mu akan ni dai gashi na sa alama ta, to amma sai aka canja ni. Adabu suhbat wal ukhuwa wa mu'asharatu al khalq wa nahwu dhalik. Tayyib. Yanzu a nan abin da malamin yake so ya kawo mana shine laduba na zamantakewa, shari'a da ƴan uwantaka da mu'asharatul khalq, wato zama da halitta da mutane gabaki ɗaya wa nahwi zalik. Wannan shine rayuwa gaba ɗaya. As-suhba, wane ne sahibinka, wane ne abokin zamanka, waye abokin mu'amalarka, waye ɗan uwanka, me hakkinsa a kanka. Alkhalqu, sauran halittu mutane, yaya ake zama da su. I'lam anna al-ulfata samaratu husn al-khuluq wat tafarruqu su'u al-khuluq, لأن حسن الخلق يوجب التحابب والتوافق, وسوء الخلق يثمر التباغض والتدابر. ولا يكفى ما في حسن الخلق من الفضل, والأحاديث دالة على ذلك. فقد روي من حديث أبي الدرداء رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من خلق حسن، من خلق حسن. حديث الترمذي، رواه الترمذي وصححه. وفي حديث آخر: إن أحبكم إلي وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحاسنكم أخلاقا، وإن أبغضكم إلي وأبعدكم مني مجلسا يوم القيامة مساوئكم أخلاقا، مساوئكم أخلاقا. شما الترمذي. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال: تقوى الله وحسن الخلق. وأما المحبة في الله تعالى ففي الصحيحين من حديث أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وذكر منهم: ورجلان تحابا في الله اجتمعا على ذلك وتفرقا عليه. والحديث رواه البخاري ومسلم أيضا. وفي حديث آخر يقول الله عز وجل: حقت محبتي للمتحابين فيا، وحقت محبتي للمتبادلين فيا، وحقت محبتي للمتزاورين فيا. والحديث أخرجه الإمام مالك في الموطأ بإسناد صحيح. وفي حديث آخر: أوثق أرى الإيمان أن تحب في الله وتبغض في الله، والأحاديث في ذلك كثير. Malam ya ce ita ulfa can sama kenan, ilam annal ulfata, menene ulfa? Haduwar jini, haduwar ra'ayi da fahimtar juna. Kaga kun haɗu kun samu daidaito da sabo da mutane akan abu mai kyau. To samaratu husnul khuluq, mai kyakkyawan hali, to za ga nan da nan ake sabawa da shi. Yana da husnul khuluq, to za ga yana da jama'a. Yana da husnul khuluq, za ga duk ana sabawa da shi, saboda yana da sakin fuska, yana da dariya, yana da hali mai kyau. Wattafarruqu su'ul khuluq, duk inda kaga ana rabuwa, ana rabuwa, to mummunan hali ne ya jawo. Li'anna husnul khuluq yujibu tahabuba wat tawafuq. Kawai ka riƙe a matsayin ka'ida, duk kyakkyawan hali, kyakkyawan hali yakan wajibi ne in mutum yana da kyakkyawan hali, to za a ji ana son sa. Kuma shi ne ke kawo ittifaki, haɗuwar ra'ayi, saboda yana da kyakkyawan hali.
Manzon Allah ya ribaci mutane da yawa sun shiga addini ba wai da aya da ya ja musu ko hadisi ba. Kyakkyawan halin nan ya yi da'awa da shi sosai, husnul khuluq. Sannan sun yadda da shi da yawa, bayan da sun yadda da gumaka, amma husnul khuluq ɗinsa ya sa suka da suna yadda da shi. Ku kula da wannan. Daga cikinmu akwai waɗanda Allah ya ba su ilimi, ya ba su karatu, ya ba su sanin abubuwa na ilimi, amma halinsu bai da kyau. To illa yake mai da'awa sosai, wallahi yana kashe wa mutum da'awarsa. Akwai wanda za ku ga kuma ba wani ilimin ne da shi can ba, amma kuma yana da jama'a, saboda yana da me? Husnul khuluq. Ku gane wannan, musamman mu almajirai masu koyarwa. Akwai wanda wallahi ba aya yake buƙata ko hadisi ba, sakin fuska da mu'amala. Kuma ku yi haƙuri, wannan hanyar tamu, duk wanda ya ga Allah ya bashi wani girma na ilimi, in fa ba yayi da gaske ba fa, sai shedan ya nuna masa kai fa ba iri ɗaya ba ne da sauran mutane, sai ya rinka wulaƙanta mutane. Kai da ake ma kaza, kai da in ka ga dama kaza za ka yi, kai da, kai da. To duk ɗaliban ka na malam malam, in ka je islamiyya malam malam, matar ka ma malam malam, ƴaƴan ka ma malam malam, waye waye malam malam. To in ba ka yi da gaske ba, shedan kuma sai iribace ka. Ina so karanta wani littafi na Ibn Jauzi rahimahullahu ta'ala da yake magana akan madakhilu shaitan, yanda shaitan yake shiga cikin salihin. Dole kyakkyawan hali ɗin nan yana da kyau, yana da kyau. Amma wani wallahi duk iliminsa da karatunsa, in ya tafka maka wani abu, za ka je a duniya ka tsane shi, ba ka son sa. Gurinsa ma ka je ka zauna ba za ka je ba. In aya zai taɓaro maka da baki da hadisi, wala ba ka iya zama da shi ba, sai ka ji ba za ka iya ba. Don me? Ɗabi'ar mu Allah ya gina mu, muna so a kyautata mana hali. Mu riƙe wannan a matsayin jari, saboda tafiyar tana da tsawo. Mu ribaci mutane da kyawawan ɗabi'u, maƙota, abokanan zama, da duk waɗanda za mu yi musu wa'azi da sauransu. Ya ce wa su'ul khuluq yusmiru tabaghud wa tadabur. Mummunan hali kuma shi abin da yake haifarwa a juya baya da fushi. Mugun halinka zai sa a juya maka baya, a guje ka, kuma ya tafi shi da kai. Ya ce an ruwaito min hadisin Abu Darda radiyallahu anhu daga manzo Allah, ya ce ma min shay'in asqalu fi mizanil mu'mini, a wata riwaya fi mizanil abdi, ranar kiyama ba abin da yake cika mizani na bawa ranar alkiyama irin husnul khuluq, kyakkyawan hali. Tirmidhi ne. A wata riwaya, inna habbakum ilayya, wanda na fi so kuma wanda fi ni kusa da ku a mazauni, in ji annabi, yawmal qiyamati, ranar kiyama, a hasinukum akhlaqa, wanda suka fi kyakkyawan hali a cikin. Kenan ana son ku gane ba a yin suhuba, ba a ukhuwa, mu'asharatul khalqi sai da husnul khuluq. Ita ce gabar farko da ya fara ya kawo wa shi malami. Kuma Allah ya fi son ka, annabi ya fi son ka, kuma wanda yake kusa da manzon Allah a cikin mu shine mai kyakkyawan halitta, mai kyakkyawan hali, ba mai kyakkyawan halitta ba, hali mai kyau. Ashe kyautatawa mutane zai zama dalilin da zaka samu rahama. Waɗannan mutanen da kake rayuwa da su, ta dalilin kyautata musu sai ya zama me? Sai ya zama ka samu rahamar Allah, baka sani ba. Wataƙila ba sallar daren ka ba, ba karatun Qur'anin ka ba, ba warware matsalolin ilimin ka ba. Wasu ila nabi sallallahu alaihi wasallam an akthari ma yudkhilu an-nas aljanna, me yake shigar da mutane aljanna da wuri? Yace taqwallahi wa husnul khuluq, jin tsoron Allah da kyakkyawan hali. Da yawa ana shiga aljanna, da yawa abin da yake kai mutane aljanna bayan tsoron Allah kyakkyawan hali. Wa amma mahabbatu fillah fa, soyayya, ka so mutum saboda Allah. In an ce ka so mutum saboda Allah fa, to saboda Allah ne. Ba ina son ka dan wani abu da zaka bani ba, ba ina son ka dan wata mu'amala da nake tsammani ba, ba ina son ka dan saboda aure da ke tsakaninmu ba, ba ina son ka dan a'a, kawai dan Allah. Saboda kana da hali mai kyau kuma kai mumini ne, kana son Allah, ni ma ina son ka. Kula da wannan. Hadisin Abi Huraira, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, wa dhakara minhum rajulani tahabba fillahi ijtama'a alayhi ala dhalika wa tafarraqa alayhi.
Mutane guda biyu ne suka yi soyayya saboda Allah, saboda Allah suka haɗu saboda Allah, kuma da aka ɗaya ya bar Allah kuma aka rabu. Wani ina tare da kai ne dan kana son Allah, da ka bar Allah kuma za mu rabu. To waɗannan sun shiga aljanna, Allah ya sa su a inuwa ta sa saboda wannan abin da suka yi. Hadisin akhar, Allah ya ce haqqat mahabbati lil mutahabbina fiyya, soyayya ta ta tabbata ga duk waɗanda suke ƙaunar junansu saboda ni. Ka so abokinka, ka so ɗan uwanka, ka so malaminka, ka so maƙocinka saboda Allah. Wa haqqat mahabbati, soyayya ta tabbata, zan so shi wannan mutumin lil mutabadilina fiyya, waɗanda suke bayarwa suke bazal saboda ni. Wani ya ba wani, wani ya taimaki wani, mai bai taimako saboda Allah. Wa haqqat mahabbati lil mutazawirina fiyya, soyayya ta ta tabbata ga duk waɗanda suke ziyartar juna a tsakaninsu saboda Allah. Ka kai wa ɗan uwanka ziyara saboda Allah. A wani hadisin, awsa qural iman an tuhibba fillahi wa tubghida fillah. Mafi ƙarfin igiya ta imani, tushen imani, ka so mutum don Allah kuma ka ƙi shi don Allah. Hadisi suna da yawa akan wannan inji malam. Wa'lam anna man yuhibbu fillahi wa yubghidu fillah, anna man yuhibbu fillah wa yubghidu fillah, fa innaka in ahbabta insanan likawnihi muti'an lillah, fa idza asa Allah abghadtahu fillah. Menene ka so shi dan Allah, ka ƙi shi dan Allah? Ya kyautata wa Allah kana son sa, ya munanta Allah kawai sai ka ji ba ka son shi. Li'anna man ahabba li sababin abghada li wujudin li wujudi diddihi. Wanda aka so shi saboda wani sababi, to ubghida, za a iya fushi da shi wata rana saboda me? Kishiyar wannan abu. In dai ka so mutum ba dan Allah ba, dan wani abu ka so shi ko? Ka so shi ne dan abun duniya da yake baka ko? Kaga ba Allah ba ne ko? To wata rana sai an samu ya daina baka abun. To kenan kaga tunda ba dan Allah kuka soyayyar ba, ubghida li wujudi diddihi, sai kuma ka zo kana kin sa saboda me? Abinda kake nema din babu. Kamar soyayyar yan siyasa ne da ƙaunarsu. Za a ce ana son ka, ita yabanka, a faɗa a faɗa saboda kana bayarwa. Ana sauƙe ka, ana sauƙe ka, to kuma sai wannan wanda kake ba shi zai zo ya zage ka. To kada masu tsoron Allah, kada masu da'awa, kada ɗaliban ilimi, kada mutanen kirki su gina soyayyarsu saboda ghar duniyawi. Wallahi in dai kayi soyayya da wani saboda abun duniya, to wannan abun duniyan wallahi wata ran bai da shi. In dai ya zama shugaban ƙasa ne ka so shi, to ran da ya zama ba shugaban ƙasa ba. In dai ya ɗauka ya baka ne ka so shi kawai, ka manta Allah a cikin son, to ranar da talauci ya same shi kuma shi ya zo yana neman taimako a wajenka, sai ka fushi da shi. To ku gane sirrin alhubbu lillah wal bughdu fillah ko lillah. Wa man ijtama fihi khisal mahmuda wa makruha fa innaka tuhibbuhu min wajhin wa tubghiduhu min wajh. Wanda yake da ɗabi'u guda biyu, khisal mahmuda halaye na so, da mazmuma halaye na ƙi, shikenan babu damuwa, ɗan adam ne. Kana son sa saboda wannan kyakkyawan halin, kana kuma ƙin sa saboda wannan mummunan halin. Kana son wani saboda yana da mu'amala mai kyau, yana son sunna, yana son kaza, amma a wani ɓangaren kuma kana ƙin wani. Me yasa kake ƙin sa? Saboda ka ji labarin yana neman mata. Me yasa kake ƙin sa? Ka ji labari baya shiri da iyayensa. Me yasa kake ƙin sa? Ka ji labari yana da wata ɗabi'a mara kyau. To ka ƙi shi ne saboda wannan ɗabi'ar. Haka kuma ka so shi wancan ɓangare ne saboda wannan ɗabi'a. Jama'a, ana fa koya mana ne yaya za mu zauna da mutane. Kenan zai iya yiwuwa ka yi mu'amala da wani ta kaza, kana mu'amala da shi ne saboda wani abu, amma kuma wataƙila yana da wani ɗabi'a. Kwanaki mun tattauna da ku akan zai iya yiwuwa wani mutum a zahiri ana ganin sa mujrim ne, amma kaga wani malamin addini yana da alaƙa da shi. To wataƙila kuma yana da wata ɗabi'a Wanda ya cancanta a so shi saboda ɗabi'a, to kuma wannan halin kuma za a ƙi shi saboda wannan halin. Kenan ku yi wa mutane uzuri. In ka ga wani yana da mu'amala da wani, kuma kai a wajenka wanan nan kaza ne, to wataƙila akwai wani dalilin da zai sa ya mu'amala da shi in a dole. Wataƙila akwai harkar dangantaka, wataƙila akwai harkar jini, wataƙila akwai kuma wani abu da amfani da ake fa'idantuwa da shi a addini ko da'awa. Ba za ka tattara shi ka jefar da shi gaba ɗaya ba. Ka so shi ta inda yake da alheri, ka taimake shi akan alkhairin, mummunan halinsa kuma ka guje shi da shi, kar ka yi bi shi. Bayan bari an tuhibbal muslima li islamihi wa tubghidahu li ma'siyati. Kaji, tuhibbal islam muslima li islamihi wa tubghidal muslima limadha? Li ma'siyati. Ka so musulmi dan musuluncin sa, ka ki musulmi kuma dan sabo. Fa takunu ma'ahu ala halatin mutawassita bayna al-inqibadi wal istirsali. Kenan kana rayuwa da shi ta halaye guda biyu. Akwai al-inqibad. Me inqibad? Kamewa, daga qabada ne. Wani lokacin ka kame kana nesa nesa da shi, wani lokacin kuma kana istirsal, mana ka saki jiki kuna mu'amala da shi. To haka ake rayuwa da mutane. Wanda duk ya fahimci wannan to zai samu sauƙin rayuwa. An ce ai maki yakan zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce annabi in suka mu'amala da shi sai ya ɗauka cewa ai ba ni sunan shi annabi Muhammadu ya fi so nawa. Haka zai je faɗa. To kuma na gaya muku ana yin da'awa akan wannan abu. Kwanan nan wani yake bayanin wani malami, bawan Allah, Allah ya masa rasuwa, yana rayuwa inda yake akwai masu ƙinsa sosai cikin mutanen gari. Shi ba ma dan bid'ar ba, dan gargajiya ne kawai, kuma bai taɓa haɗuwa da malamin ba, kawai labarin sa yake ji, suna ce dan sunna ne mai dawa ne, kawai baya son sa. Ka san haka yake faruwa malam, haka kawai sai mutum ya ce baya son ka. Ko kwanan nan ina ne ni ko na je ne, wani guri na je ne ko ina ne, a wata ƙasa ne tafiyar da ne ɗin nan, an je wani taro haka, an haɗu, mun je mun haɗu, mun gaggaisa da mutane haka dai, na ɗan yi wasu ‘yan nasiha. Sai wani ya ce yana son gani, wani matashi shi ne, ce malam dan Allah ka yafe mu. Na ce me ya faru? Sai ce wallahi da ni da ɗan uwana mun yi shekaru ba wanda muke ki a duniya irin ka. Ya ce wallahi malam ba zan ɓoye abun ya dame ni. Ce wallahi ba na son ka malam, na yi mun zagi dai rashin mutunci da cin mutunci ni da ɗan uwana ba ma son ka. Na ce to mun taɓa haɗuwa? Ya ce wallahi mun taɓa haɗuwa ba, ni ba sai yau ma na haɗu da kai. Ce amma zaman nan da muka yi kuma malam, ni da na ji labarin ka zo an ce ɗalibai su a gaisa, sai in ce bari dai in zo in ji mai mutumin nan zai faɗa. Amma dan Allah malam ka yafe mu. Na ce ba komai. Ni ai abun bai cutar da ni, ban ma san baka so na ba. Wallahi. To malam kiyaye da wani zai maka, kai baka ma san yana yi ba. Wai wani ne fa ya zo bayan ka yana ta zagin ka, yana ta dankwalan ka, yana ta kaza, to baka ma san yana kai ka tafi abun ka. Ina so na gaya muku wallahi dole in kana wannan hanyar Allah sai ka samu wanda baya son ka. Kuma baka zage shi ba, baka ci mutum haka kurum. Wani kawai zai ce wannan dan iya yi, kawai hujjarsa kai dan iya yi ne, me ka masa? Allahu alam. To amma mu'amala ga to wancan malamin abin da ya faru walima ce aka zo aka gayyata. Kawai shi fa malamin bai ma sani ba. An zo za a ci abinci, kawai sai ya ce a zuba mu abinci na tare da kai, ku zo mu ci abinci. Shi malamin ana ga babban malami ne, kawai sai ce a zo a ci abinci, a haɗu. Aka haɗu aka ci abinci, sai aka ga yana ta ciran nama yana jefa mutane a gabansu, yana kaza yana kaza. To shi mai zagin nasa tare suke cin abinci a ƙwarya guda, amma fa bai san shi ba. To abokinsa kuma ya san shi, ya ci abinci ya ci dariya. Sai da aka gama an wanke hannu za a tashi, sai ya ja shi gefe ya ce ina malam wane da kake zagi ɗin nan? Ya ce eh ɗan abu kazan kwa. Sai ya ce kaga wancan wanda muka ci abinci? Ce to shi ne. Ya ce don Allah. Ya ce wallahi shi. Ya ce don Allah wannan malam shi ne malam wane? Ya ce inna lillahi.
Yace wallahi tun lokacin da ya faɗi abun kamar an zuba masa ruwa a jikinsa. Yace tabbas in dai wannan mutumin ne nake zagin sa, to na yi kuskure. Kawai na yadda mutumin kirki ne. Malam, me ya ja wannan aya ba shi? Ayoyin da yake faɗa baya saurara hadisi. Mu'amala. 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 Ko wani ne watakila kana wuce a unguwarku baya gaishe ka, yana gaba da kasan, zaka iya fahimta akwai wanda ko kula ka bai. Ko kula ka bai. Wata ran kawai ka rufe ido ka je ka sauka ka je ku gaisa da shi. Ya assalamu alaikum. Ya gajiya.
Wani mai allo malam, sai muke kai masa irin zakar da irin malamin ce ka su ƙofa ce mutanen kirki ne, matsalar su izala.
Eh. To kaga yanzu kayi iktisabin sa, ka zama mutumin kirki a wajen saboda me? Abin da kake ba shi. Ku gane malam, ku ringa fahimta akwai mutanen da da ayar ku da hadisin ku ba za ku iya mallakar su ba. Dole sai kun gane wannan husnul mu'amala din. Dole sai kun gane, dole. Kuma duk wani girman ka da wani matsayin ka, shi wani ba ruwansa. Kawai in an dasa masa kiyayyen nan taka shikenan. To ku riƙe wannan a matsayin abin nan, ba ni sunan shi, a matsayin wato ma'auni. Wa amma ma yajri minhu majral alhafwati allati yu'lamu annahu nadimun alaiha, fal aula hina idhin al-ighmad was-satr. To akwai abin da yake hafwa, tuntube haka da ɗan adam zai iya yi, kuma mutum ya aikata wannan laifi kuma an san cewa yayi nadama a kai. To abin da yafi dacewa shine a kau da kai, a suturce shi. Wane wane yana aikata kaza, yana kaza kaza, wallahi ya ce ai tuntube ne, yayi kuskure ne, kuma ana tsammanin ya daina, to sai a kau da kai kawai. Fa idza asarra ala al-ma'siyati, amma in mutum ya dage akan sabon Allah, fala budda min izhari asar al-bughd bil i'rad anhu wat taba'ud. To wanda i dage shi kuma sabon Allah ne a gabansa kawai, ya miƙe ya dage akai, asarra, to wannan dole ne ka bayyana kau da kai da kuma nisantarsa. Wa taghlidul qawli lahu, a kausasa zance gare shi, ala hasabi ghiladil ma'siyati wa khiffatiha, a bisa gwargwadon kaurin saban da kuma ƙarancin ko rashin nauyin saban. Wa ala annal mukhalifa li amri Allah ta'ala ala aqsam, mai saba wa Allah malam kashi kashi ne. Na ɗaya, an yakuna kafiran, ko dai ya zama kafiri. Wa in kana harbiyan fa huwa mustahiqun lil qatl wal irqaqi, wa laysa ba'da hadaini ihana. Ka Allah ya ji malam. Malam cewa mai saba wa Allah kashi kashi ne, wanda yake saba wa Allah, wanda baya bin Allah kashi kashi ne. Na ɗaya, ko dai ya zama wannan mutumin mai saba wa Allah kafiri ne ko? Kenan yanzu ba an ce mutum mu ƙi shi saboda sabon Allahnsa ba, ya keta dokar Allah, to ba iri ɗaya ba ne, kashi kashi ne. In ma dai shi wannan mai saba wa Allah ba kafiri ba, ya zama kafiri ko? Idan harbi ne, menene kafirin yaƙi, kafirin fada mai ɗaukan makami, to wannan kafirin da kullun neman ka yake ya kashe ka, ba kafirin amana ba, ba kafirin alƙawari ba, ba kafirin sulhu ba, wanda ba na sulhu ba, harbi. To wannan daman ya cancanta a kashe shi shi ma, tunda ai kai ma neman ka yake ka kashe. Wal irqaqi, kuma a mai da shi bawa in an kama shi, daga riq ne al irqaq. Malam ya ce to wai akwai wani wulakantuwa a duniya bayan cewa da aka yi a kashe shi ko kuma a mai da shi bawa? In ka bar shi da wannan kaɗai bai ishe shi wulakanci ba. Wa in kana zimmi fa, idan kafirin alkawari ne, kafiri ne amma akwai alkawari da amana tsakaninku da shi, wala yajuzu iza'uhu, bai halatta ba ka cutar da shi. Malam kaji, kaga hata a kafiran kenan ya kamata ka auna kafiran da kuke tare da su waɗanne iri ne, harbi ne ko zimmi ne, mai faɗa da kai ne, mai ɗaukan makami ne zai kashe ka, ko ya yadda za ku zauna kowa ya riƙe addininsa ba zai kuma cutar da kai ba, ba za a haɗa baki a cuce ka ba. To in zimmi ne bai halatta ka cutar da shi ba, illa bil i'rad anhu, sai dai ka kauda kai ga barinsa, wa taqir lahu, Da kaskantar da shi, ma'ana ganinsa bai da daraja saboda baya sallah baya addini. Bil ittirari lahu ila adyaq at-tariq, kuma in ta kama a hanya ne a matsa shi ya bi kuntatacciyar hanya, bai da haƙƙin ya bi tsakiyar hanya. A ƙa'ida ta shari'ar musulunci, kafirin da baya bin Allah, baya bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ana zaman amana da shi, to titi ma bai isa ya bi tsakiya ba, shoulder suke bi. Yanzu ko su ne a ina? Su ne a tsakiyar, mu muna gefe. Ka san me ya jawo? Mun bar addinin mu. Barnar da musulmin yake yi wani abun kafiri wallahi baya yi. Tunda muka bar addini, ai an yi rayuwar da musulmin suke sa kafiran zimmai din sun yadda su bi gefen hanya, wallahi gefe suke bi. An yi wannan rayuwar lokacin da me musulmi suka yi riko da izzarsu, suka riko da addininsu, ba ƙarya suka yi ba. Suna da bautar Allah, suna da biyayya, suna da taimakon juna, suna bin shari'a. Sai Allah ya ba su izza, waɗanda ba su ba suke ganin izzarsa da ɗaukakarsu kuma suke musu da'a dole dole. Daman shi Allah in ka bi shi sai ya sa kuma wani ya bi ka dole. Idan kuma baka bi shi ba, to a lokacin waye zai nasara mai ƙarfi? To yanzu saɓan Allah ne da muke yi, Allah ya jarrabe mu da duk fitintunan da muke ciki. Malam, ana yi wa musulmi wulaƙanci fiye da yadda kake tsammani. Amma wasu sun shiga wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wani lokacin dan uwanka ne mai sallah zai shirya maka bala'i. Yanzu ku ji abin da ya faru a ƙasar Siriya nan da yan uwa suka yi jihadi suka kato ƙasar Siriya nan, ana ba da labarin abin da aka yi a ƙasar Siriya ɗin nan, labarin bai da daɗi malam. Duba Hafiz al-Assad yadda islam, duba Bashar al-Assad, shekara 50 da wani abu suka yi suna mulkan wannan guri, tsibirin nan gabaki ɗayansa inda annabawa su Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Annabi Musa, Annabi Harun, annabi duk gaba ɗaya malaman addinin musulunci, Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, wane ne, Imam Suyuti, wa duk gaba ɗaya a wannan tsibirin, su Palestine, su Urdun, su ina ne, nan fa suka rayu gaba ɗaya. Amma Allah ya jarabi musulmi, aka ƙwace wurin, aka mayar da wuraren ibada, aka mai da su wurin ɗaura karnuka. Wallahi wallahi mala, akwai masallatan da na rantse muku da Allah fim aka je ana yi a cikin su, fim zabgegen masallacin juma'a na tarihi sama da shekara 1000, sai ƙasar ta gayyato turawa su zo su yi fim a gurin, a yanka kare, a yi luwaɗi. Wallahi duk a ƙasar nan mala ana yi, a ƙasashen nan namu na musulmi ana yi. Wannan Bashar ɗin da aka kore shi, aka yi jihadi aka kore, ya koma ƙasar Russia yanzu. A lissafin da aka yi a duniya babu azzalumin shugaba irinsa, ko Isra'ila zaluncin da suke musulmi wallahi bai kai na Bashar ba.
Har yanzu ba a kai ba.
Wallahi malam, ƙasar gabaki ɗayanta tono yake yi, sai samu guri kilomita barkace, sai a kewaye, a yi shekaru ana tono, ba wani ko direban tifa in ya zo bai isa ba, yana da direban tifa su za su shiga su kai ƙasar su dawo maka da mota, baka san me ake gina a gurin ba. Wasu tsiraru ne kawai, wasu za a ɗauko wasu arna, wasu injiniyoyi daga wasu wurare a ce ga abin da ake so su gyara. Malam, gidajen kurkuku ne na bala'i. Sai an gama sai a rufe kawai, sai a zo a yi titi a wurin. A yi titi a wurin, a yi hanya, a yi kasuwa. Mutane sun ɗauka ba komai ba ne, ƙasan gaba ɗaya kurkuku ne. Da haka ta rami ake shigar da mutane azaba. Kullum a shekarun nan da sai ya kashe mutum 100 kullum. Shine dalilin da yasa ƙasar Siriya kake ganin majoratin ƙasar gaba ɗaya sun yi hijira, sun gudu daga ƙasar. Duk inda ka je gurin sai da abinci 'yan Siriya, abincin 'yan Siriya gudu. Wanda ya shiga kurkukun ya fito aka yi wannan jihadin, Allah ya sa suka balle suka fito, yana ba da labari malam. Mutum ne malam, wani cikin sojojinsa ba har kawai ke saboda bala'insa da azaba zai zo ya zauna a naɗe mai kujera. Sai ce kowannen ku ya zabi kukan da zai yi da tafiyar da zai yi. Kukan jaki za ka yi, kukan zaki za ka yi, Kukan ɓera za ka yi, kukan kaza za ka yi, rarrafe za ka yi na akuya, haka za ka taho wurinsa ka zo ka masa kukan jaki, ka yi kukan jaki, idan baka iya ba fa kashe ka zai. Malam yana nan a rubuce. Akwai sojansa da yake da shi, ka san me? Gidan gona ya je na zakuna gaba ɗaya. Zakuna. Duk inda aka samu musulmi mai addini mai zuwa sallah akai akai, laifinsa kawai yana zuwa sallah akai akai. Ko bayan goyon bayan gwamnatin Bashar, ka san me yake? Wallahi da ranka za a sake ka sai a kora ka cikin zaki. Wannan da hotonsa da komai a wayata ina da hoton shi. Ya ce bai san iya adadin musulmi matasa da ya miƙa wa zaki ya cinye ba. Azaba. Amma akwai Qur'ani, akwai Allah, akwai Annabi, Allah yana kallo malam. A gidajen kurkuku akwai kurkuku na Sidinaya, ku je ku yi browsing Sidinaya sunan shi. Malam yara 'yan mata 'yan shekara 16, 17, sha kaza, sha kaza da aka ɗauka aka yi yanzu sun zama shekaru 30 shekara kaza gabaki ɗayansu malam za ga mace guda ɗaya a gidan kurkuku 'ya'yanta barkatai shida bakwai ba a san ubansu ba. A kurkukun kurin ake zaune da su. Akwai wanda shi ya ƙware duk budurwa in aka shigo da ita kina shigowa kawai zai ɓare ki, zai buɗe ki kawai a fili zai yi zina da ki, ya sake ki ya jefa ki cikin 'yan kurkuku. Duk fa a wannan zamanin aka yi wannan abun, wai kuma akwai human rights. Malam Bashar Asad yana da injin, ina injin biredi, kun taɓa ganin injin biredi? Ake kwaɓa fulawa ko? Ba yana da ƙarfi a sama da ƙasa ba? To yana da na niƙa mutane. Wallahi da ranka za a ɗauke ka, da ranka wallahi. Haka za a tura ka a cikin wannan injin kawai sai dai ka ji ƙurr, sai dai jini da ƙaf. Ni na daɗe ban ga bala'i irin wannan abu. Kaga Isra'ila wallahi, ko Isra'ila wallahi malam ba ta wannan abun ga musulmi. Allahu alam a iya sanin mu a zahiri.
Ko Qur'ani bai ce Fir'auna ya yi haka ba.
Ko Fir'auna barakallahu fi. To wannan fa malam ɗaya ne daga cikin shugabanni na musulmi a ƙasar Larabawa. Garin Annabi Ibrahim, garin Annabi, garin gaba ɗaya an biya ubani Isra'ila nan duk a nan suka rayu. Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, can ya tafi. Wurin Falasɗin, wurin ko kisan da Isra'ila ta yi wa Falasɗinawa a wannan yaƙin da aka yi, wallahi al'azimu malam bai kai rabin na abin da Bashar ya yi. Malam yana da makabartu nasa wanda ba wanda ya isa ya je, in yayi kisa, yayi kisa, yayi kisa, ka san me yake yi? Sai ya sa a daka gawawwakin a niƙe su sai a zuba su a buhuna kawai sai a ya samu mugayen ƙasa masu faɗa da musulunci sun koya masa. Akwai azabar da suke fa sai su sa mutum a cikin siminti a cikin drum. Siminti a cikin drum. Sai a zuba rodi da kankare, kai sati ɗaya biyu ka bushe. Kana tsaye. Sai an tara ku an jera ku sai a ɗebe ku a zuba ku a jirgin ruwa. Cikin dare sai a shiga da ku teku kawai. Sai a ringa ɗauka ana tsundumawa. Idan aka da ranka fa ba za a ɗaure ka ba komai ba, sai a tsunduma ka kawai. Yaya kaga wanda ka jefa shi da kankare na drum da rodi a ƙasansa, a ƙafansa? Ina zai tafi? Kuma wani kifi ne zai cinye shi? Sai dai cinye samansa. Haka suka yi ta yi. Abu na ƙarshe da Malam Imam Sallabi a cikin shafinsa ya yi bayani, labarin wani mai ma'aikacin jirgin sama da ya faɗa. Matasa yake tara, ka san me? Kyamarori suka ba duk ƙasar masallatansu, duk wanda yake zuwa sallar jam'i sau biyar ko sau adadi kaza, tana ɗaukan hotonsa kawai, kyamara automatically za ta ce wannan mai kishin addini ne, ba kai saka je sallah kullum ba. Shi yasa a wasu daga cikin ƙasashen Larabawan za ku ga ba sa lazimtar masallaci ɗaya sallah. Eh, ba sa yi. In ka ga wani yau kun yi magariba ko to gobe ba za ka gan shi ba, za ku tafi can wani guri ya je isha'i. Wannan mai so ya jam'i kenan. Wasu kuma a dole dole tunda akwai kyamara, ko kamsu ne wallahi akwai kyamara.
Ana gane su waye masu zuwa masallaci kullum kullum, daga nan suke gane 'yan ra'ayin riƙau addini a cikin ku. Yana cikin jirgin sama, shi ma'aikacin sai ga ana ta shigo da wasu matasa sun ci sun ƙoshi, da sojoji suna raka su, za a kai su wata ƙasa. Ashe an gama sai da su ne, sai da su gabansu aka siyar. Abinda wannan fa shugaban yake yanzu fa yana raye wannan shugaban wanda ya wannan abu, sai ya kira ma'aikacin haka bayan an yi awanni ana tafiya, sai ce mu da kake gani waɗannan gaba ɗaya duk gawawwaki ne. Ya ce Bashar Asad ne ya sai da mu, wasu an sai da idonsu. A san za a iya cire idonka ‘yan wasu mintuna kafin nan za a iya dasa shi a na wani, a cire zuciyarka, a cire ƙodarka, a cire hantarka, a cire part part na ɗan adam, a cire kaza, gaba ɗaya. Haka ya yi cinikinsu gaba ɗaya. An ba su abinci sun ci sun ƙoshi, an tabbatar lafiyarsu ƙalau, sai a rinƙa tijarar kayan jikinsu. Idan an je da ranka za a farke ka a tiyata a cire wannan abun, sai a barka da kanka sai ka mutu. Yace kuma ana gamawa niƙa su ake, a buhuna ake zuba su, sai a je a samu teku sai a je a zuba su. Yace ka je ka ce wa iyayena na mutu ko mun mutu. Wani abu a intanet na karanta shi, duk kun ga dama za ku, duk malaman nan na ulama Sham ɗin nan da duk suna ta bayani a kai. Zalunci. Me yasa na kawo muku wannan kisas ɗin? Ku gane duk lokacin da musulmi ya sauka daga kan hanyar da aka ce ya yi, to ya shirya wa wulakancin da zai samu da kuma wani nasa ma zai samu. Amma wannan yana nuna Ƙur'ani ba daidai ba ne? A'a. A'a. Allah yana ba mu nasara ne akan maƙiyanmu da abokanan gabanmu saboda biyayyar da muke wa Allah. Kar kai wasa da sallarka da ƙiyamun lailinka da zikirinka da salatin annabinka a cikin ɗakinka. Zai maka tasiri a cikin da'awarka. Zai taimake ka ya baka ƙabuli, kuma zai sa Allah ya sa maka albarka ya taimake ka. Kar ka ce za ka rinƙa saɓa wa Allah dan ba a ganin ka. Kar ka ce za ka yi wasa da sallah, za ka yi wasa da ibada, za ka yi wasa da kaza. Kawai kai dan Allah kuma ka dage. Saboda kada lalacewar ka ya zama sababin jefa mutane cikin bala'i. Yanzu irin wannan nau'in shugabancin in mutanenmu suka fahimce suka gane shi, ya ke tsammani? To ku riƙe gaskiya, mu riƙe addini, mu yi da gaske, sai Allah ya ba mu nasara. Wa illa kama takunu walla alaikum. To malam kaji ya gaya mana in kafiri ne yutarru ila adyaqi tariq, ko gefen hanya zai bi. Amma yanzu sai dai ka karanta a littafi wala. Wa tarki albada'ati bis salam, ba a fara wa kafiri sallama. Fa in sallama qila lahu alayka, in kafiri ya maka sallama ko ta yaudara ne, ce ne da shi wa alayka. Wal aula al kaffu an mukhalatatihi, abin da yafi dacewa ma ka kame ka kai mukhalatar sa, ka cakuɗa ce mu'amalatihi wa mu'akalatihi, ko zama da shi ka ci abinci tare. Ana yawan tambaya mutum zai ci abinci da kafiri ko bai zai ci ba. Aula abin da yafi dacewa inji Ibnu Qudama kar kai. Wa min al makruhi al istirsalu ilayhi, sakin jiki, walin bisati, ka miƙe ƙafa ka sake shi zuwa ga shi wannan kafiri din har ya wuce gona da iri, kama yaf'alu bil asdiqa, kama yadda ake da abokanai. To sai na biyu cikin waɗanda suke masu saba Allah, al-mubtadi'. Fa in kana mimman yad'u ila bid'atin, masu bid'a kala kala ne. Akwai mai bid'an da yake kira zuwa ga bid'arsa, adda'i ila bid'atihi kenan. Wa kanat al-bid'atu bihaythu yakfuru biha, kuma bid'ar tasa yana iya kafircewa da ita. Akwai bid'a mukaffira, bid'a yake yi amma in ya aikata ta za ta iya kai shi ga kafirci.
Yace to wannan fa amruhu ashaddu min adh-dhimmi. Wannan dan bid'a da yake aikata bid'a da ta kai shi kafirci, lamarinsa addini ya mafi kafiri dan alƙawari. Warai.
Ibn Hazm.
Ban sani ko kuna fahimta ta. Kenan wajibi ne mu gane mu'amalar da za mu yi da 'yan bid'a, me nau'in bid'a tasu. Kuma ɗalibin ilimi shi ya fi kamata ya gane shin wane bid'ar da yake yi ɗin nan mukaffira ce ko ba mukaffira ba ne. Na biyu, wane bid'an nan da yake yad'u ila bid'atihi, yana kira zuwa ga wannan bid'ar ko baya kira? To in kaji yana kira zuwa ga bid'ar, kuma bid'ar tana iya kai mutum ga kafirci, to wannan sha'aninsa ya mafi kafiri zimmi din, ya mafi shi ashaddu minhu, li'annahu la yaqirru bi menene? Bi jizya. La yaqirru bi jizya wa la yusamihu bi aqdi zimmatin. La yusama, babu jizya, babu magana ƙulla alƙawari. Wa in kana mimman la yakfuru biha fa, in cikin wanda bai kafirce da ita ba ne, to fa amruhu bainahu wa bain Allah ta'ala. Akwai dan bid'an da dan sauƙi sauƙi, akhaffu min amri al-kafiri la mahala. To wannan dan bid'a mai saukin sha'ani, ghairu da'i kenan, to wannan bai kai kafiri ba, ba makawa. Walakin al-amru fi al-inkari alayhi ashaddu minhu ala al-kafir. To lalle umarni kuma kai inkari, to gwanda kai masa inkari ya mafi na kafiri. Kar ka ƙyale shi, ai masa inkari akan aikata bid'a. Kuskure ne Ahlus sunna ko mai da'awa ya bar bid'a ana yi bai inkari akan ta ba. Li'anna sharra al-kafir ghair muta'addin. Sharrin kafiri ba muta'addi ba ne. Mai muta'addi? Wanda yake yana iya tsallakawa ya kai ga wannan. Amma shi dan bid'a fa yana yin abunsa a matsayin addini ne, yanzu haka zai iya mai da yan gidansu gaba ɗayan bid'a. Li'annahu la yultafatu ila qawlihi, wa yake sauraron kafiri? Bi khilaf al-mubtadi alladhi yad'u ila bid'atihi, sabanin dan bid'ar da yake kira akan bid'arsa. Li'annahu yaz'amu anna ma yad'u ilayhi haqq, shi fa yana jin a ransa cewa abin da yake kira gaskiya ne. Fa yakunu sababan li ghawayati al-khalq, wannan sai ya zama dalili na halakar da mutane. Haka suke malam, suna batar da mutane. Dan wani in ya gani sai ya ce ai kaza malam wane ne, ai abun su, ai addini, ai daidai ne. Fa sharruhu muta'addin. Kaga sharrul kafir ghair muta'addin, amma sharrul mubtadi adda'i ila bid'atihi muta'addin. Me muta'addin? Ma'ana yana naso ya shiga kan wani. Fa izharu bughdihi wal inqita'u anhu wa mu'adatihi wa tahqirihi wa tashni' alayhi bi bid'atihi wa tanfirin nasi anhu ashaddu. To kaji karatu. Wannan dan bid'a din, adda'i ila bid'atihi, albid'atul mukaffira, wanda bid'arsa ta kai ga kafirci, to a bayyana ƙinsa da yanke alaƙa da shi da gaba da shi da wulaƙanta shi ko rena shi, kuma munanta bid'ar da yake yi da kuma cewa mutane ku nisanci wane, to wannan fa shi yafi tsanani akan kafiri. A yi da gaske, saboda me? Sharruhu muta'addin. Fa amma al-mubtadi'u al-'ami alladhi la yaqdiru an yad'u wa la yukhaf wa la yakhafu al-iqtida'u, yukhafu al-iqtida'u bi. Yau akwai dan bid'a da ke ami ga magari, wannan ba zai iya, wato bai da wani ilimin da zai iya kira akan bid'a ta. Miskini kawai, shi supporter ne kawai, kuma ba a jin tsoron wani zai gan shi ya yi koyi da shi. Fa amruhu ahwan, lamarinsa da ɗan sauƙi sauƙi. Wal aula an yatalattafa bihi fi nushi, abin da yafi dace an ji Ibnu Qudama. To irin wannan ɗan bid'a mai sauƙin sha'ani, ba da wani ilimi, baya kiran wani ga bid'ar, kuma ba a wajin tsoron zai iya jan kowa, to wannan ana tausasa masa wajen kiransa. Da ka sai ka ga ya za ka tsannafa 'yan bid'ar da kake rayuwa da su. Wannan fa jama'a duk ana koya mana yaya za mu rayu da mutane. Kai wataƙila wajen ka wani ɗan bid'a ne, to kuma sai ka ji wani yana mu'amala da shi, to wataƙila baka san a wani ma'auni ya ajiye shi ba, ba haka ba ne ba.
Mu rinka faɗaɗa ƙwaƙwalwar mu, shine amfanin karatu. Mu rinka faɗaɗa ƙwaƙwalwar mu, shine amfanin karatu, kuma shine annudj, nunar ƙwaƙwalwar. Kar mu shiga abin da wasu suke gama gari kawai, mutum kawai ya saki magana haka ba tare da lura da ƙawa'idun shari'iyya ba, ƙa'idojin shari'a ba. Yace fa inna qulubal awami sari'atu taqallubi. Ai zuciyar ami wanda bai da wani karan nan da ne yake juyawa, ba mamaki ka ribace shi da wata mu'amala da zaka yi masa. Fa in lam yanfa an-nush, inda siya da zaka mai bata amfani ba, wa kana fil irad anhu, kuma in ka kauda kai ga barinsa, takbihun li bid'atihi fi ainihi, zai kazantar, zai kyamatar da bid'arsa a idansa. Ta'akkada lisi babu al-irad anhu, to ya ƙarfafa ka kauda kai ga barinsa. Ma'ana irin wannan ɗan bid'a ƙaramin, in ka fahimci maslahar ka watsa kashinsa, ka daina kula shi, shi ɗin ma idan ka watsa kashinsa ka daina kula shi, wannan zai sa ya ji cewa ashe yana aikata wani abu ne mummuna, yana aikata wani abu ne mummuna har ya dawo kan daidai. To wannan shi yafi dacewa kai masa wannan mu'amala. Wa in ulima anna dhalika la yu'athiru li jumud, menene, li jumudi tab'ihi wa rusukhi i'tiqadihi fi qalbihi. In ku aka gane cewa wannan ɗin ƙauracewar ba za ta yi mai amfani ba saboda bushewa ta ɗabi'a, yana da busasshiyar ɗabi'a, kafaffe ne, sannan kuma aƙidar ta kafu, rusukh, aƙidar ta kafu a cikin zuciyarsa, fal iradu anhu aula, to a rabu da shi shi yafi. Li'anna al bid'ata idza lam yubalag fi taqbihiha. Kaji wannan magana, kaji wannan magana, kaji wannan magana. Bid'a idan ba a kai matuƙa wajen ƙazantar da ita ga mutane ba, sha'at bainal khalqi wa amma fasaduha, za ta yaɗu ne a tsakanin mutane, kuma wallahi tallahi fasadin ta zai yaɗu. Kamar yanzu ka zo kai wa'azi ne akan wani abu na bid'a, ana zaman lafiya, ya za a zo a kawo wannan abu nan kaza kaza kaza. Ita sharrin bid'a, lokacin da malaman sunna suka yi shiru, suka rufe bakinsu, suka daina magana akan bid'a, to sha'at bainal khalqi, yaɗuwa take yi. Wa amma fasaduha, kuma munin ta yaɗuwa yake, karuwa yake. Sani ko kuna fahimta na? Wallahi ina shaida muku, wallahi malam yana cikin manufofin yan bid'a da kuke gani. Wallahi wallahi wani lokacin mutane in ba mu tsaya muka yi tunani ba, sai an zo lokacin da muna kallo ana bid'a nan, wallahi ba za mu iya buɗe baki mu ce abin nan bid'a ba. Wallahi. Ai an haɗu yanzu ana tare abubuwa, ana ta abubuwa kaza kaza, akwai inda za a haɗu, akwai inda za a rabu. Amma ina jiye mana tsoron lokacin da Ahlus sunna bai isa ba, kuma za a iya amfani da azzalumar gwamnati a hana mutum ya buɗe baki ya ce abu kaza bid'a ne. Wallahi. Ƙwarai kuwa. Kada Allah ya kai mu wannan lokacin. To kaga tun yanzu wanda a fara fafatawa, ƴaƴanmu da jikoki su sani. Shi fa Ahlus sunna malam, duk inda Ahlus sunna yake baya san bid'a. Haka aqidar take. Amma magana ana ganin fasadi bid'a, ana mutane suna halaka suna tabewa akan ta, kuma a ƙyale a zuba ido, a ba dai da wasu sunna ba kan. Kuma duk lallabe lallaben da mutum zai yi, su tsaye su ba sa yadda, wallahi ba za su yadda da kai ba. Kuma wallahi ba a burge sun tsayin kun yi magana ma koma gefe za su yi je ci rabu da shi kaza ne.
Malam, wanda ya fito na fito da shi ma sun fi tsoron zama lafiya.
Sosai ma, sosai ma, haka suke mana. To shi yasa mu tsaya akan manhaj. Kun gane manhaj? Me salaf suka yi mu, me ba su ba kar mu wuce gona da iri. Mun zo da sabon abu, to Allah bai zai taimake mu mun wuce gona da iri. Sannan kar mu yi sakaci mu ce za mu canja tsarin da salaf suka bar mu akai. To kuma wallahi ba za mu ci nasara ba a da'awar. Ba za mu ci ba nasara a da'awar. Malam, akwai alharbu alal islam fa ta hanyoyi da yawa fa. Yaƙar addini. Wallahi wannan fa na bid'a kenan, akwai na kafirai fa.
Wallahi malam. Yanzu fa ta kai ga a ƙasar nan fa malam, ka zo kana waje ka ce Kirista Kirista, za a iya kama ka. A ce ya za ka ce Kirista? Ko ka ce arne? Eh, yawwa. Kaji? Yanzu shine istilahi sabo. Duk bayanin da za ka yi ka ce wa mutum arne, a'a, sai dai ka ce da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Ko a ce da abokanan zamanmu. Wallahi malam.
Ban san ba ko mun lura da wani abu. Yanzu yawancin 'yan wasan Hausan nan da mace ta ɗan ɗaga sai su ja ta kawai sai ta dawo ma muguwar feminist. Kuma mace in ta gawurta a feminist
Akwai wasu a garin nan da yawa na samu labari.
na jiya
Ƙwarai.
to a haka suke suna nan suna ta dawowa suna ta dawowa.
Malam, wato abun ba daɗi wani lokacin wallahi malam, kana cin wani abun ba za ka malam, shirin da ake mana har kai malam, ɓarnar da ake mana ta wuce yanda kake tsammani. Ta wuce yanda kake tsammani. Sun fa shirya da faɗa da addinin. Yanzu bari ku lura da wani abu. Bai ishe mu illa ba. Yanzu yau mawaƙi fa tasirinsa a ƙasar nan fa, mu fa a arewa fa, a ƙasar Hausa fa, kun san cewa tasirin mawaƙi, maganar mawaƙi in yayi ta ta fi yaɗuwa, ta fi karɓuwa sama da maganar malami. Kun lura? Mawaƙan nan fa ƴaƴanmu da matanmu fa a gidajenmu fa muke kunna su muna kallon su.
Karuwa za ta yi maganar da tasiri a gwamnati kuma a sassauta mata ƙwarai.
Eh, sosai, sosai, sosai.
Karuwa fa.
Malam, mawaƙi ɗaya fa jami'in gwamnati ba zai iya kiransa ya bashi miliyan 200, miliyan 500 haka kurin mawaƙi. Amma ba zai iya ɗaukan miliyan 2, miliyan 3 ya ba wa masallacin juma'ar jihar su ba da garin su. Kuma mu muka zaɓe su, mu muka ba su ƙuri'a, kuma mu ɗin dai masu da'awar mu ne muke yaƙi mu ce a yi su masu son Allah ne mai. Wato mu matsalar ustazai malam, da mutum ya kira ka ya maka ɗan abin ihsani, to fa ba wanda ya fi kowa kirki in ba shi ba. Za ka yi masa taskiyar da sai ya shekara 50 yana cin moriyan wannan yabon da kai masa. Yankewa zai yi riƙe, ai wane ya yabe shi. Wulakanci ana baka labari, rashin mutunci da suke kuɗaɗen ba da suke ba mutane an zo zaɓen nan, ka san nawa ne? 200 ce ba, 200,000. In mutum ya rena kama wallahi malam sai tura maka 50. A wannan zamanin mutum ya baka 50, kana malamin addini, malam gashi dai a ɗan abu nan. To ko ba komai a ɗan abu ne ke a taimake su.
Wani 10,000 ma aka
A lokacin siyasan nan ni bana nan na fita. Wani ɗan uwa yake gaya mu, an ta mana waya, ana ta kira, ana ta kira. Duk wanda wannan cikin wasu ne cikin ɗalibanmu wanda su suna yin harkar yake gaya mini. Ya ce malam muna baƙin ciki. Ya ce in suka tashi ba da ɗan abin da za su bayar na hasafi ga malaman, ya ce wallahi malam 200,000 mai ɗan nauyi nauyi ne za a ba shi 500. Ya ce ka jira sati guda ka ji bayani. Ya ce amma wallahi malam akwai ɗan bid'an da muka sani wallahi miliyan 300 wane ya bashi.
Miliyan 100.
300. Wallahi bai da mumbarin da yake tashi ya ce a yi kaza ko kaza, miliyan 300. Kai kuma an saye ka a nawa? Babu wulaƙanci irin mai addini ya wulaƙanta ya shiga hannun kaskantacce saboda abin duniya. Ba abin da zai maka wallahi. Amma muna son duniya tabbas. Mu gina gida mai kyau, mu hau mota mai tsada, mu saka riga, mu yi kaza, muna son wannan. Amma kuma manta muke mutuncinmu ya fi komai. To haka abin yake malam. Sun rena mutane fiye da yadda kake tsammani. Ku kalli abin da ake yanzu. Ku kalla. A dake ka hana ka kuka. Kowa ya shiga uku. Amma ku jira nan da shekara 2 masu zuwa ko kaza. Za ka yi mamaki masu kukan su ne za su sake dawowa su ce ba haka ba ne kaza ne. Habba malam. Bari mu samu wurin tsayawa. Wallahi ina gaya muku wannan ko Abun nan yana damuna, ina tunanin in mutu yau ko gobe ko jibi, na sauke nauyin Allah ga wanda nake alaƙa da su. Wallahi yan uwa ɗalibai, babu abu mai izza irin tsayuwa akan matsaya. Kuma ina so in muku albishir, kun ga wannan hanyar tamu ta karatu da da'awa, duk wani rufin asiri da ka sani wallahi yana cikin ta. Wallahi, wallahi ba za ka mutu da yunwa ba. Wallahi Allah zai baka rigar da za ka sa daidai gwargwado. Ga albarka ta jama'a da za su yi maka addu'a duk inda ka je, mahbub, ka hasken zuciya. Amma in kai gaggawa za su zo su mai da kai ko tsumma bai kai ka daraja ba, sai ka wayi gari a gidanka matarka ba ta ganin darajarka. Wallahi matarka ba za ta saurari karatunka ba, a gidanka matarka ma ba ta sauraron ka. Akwai waɗanda suka yi gaggawa sun wayi gari ga tarin littafan sai dai su yi ƙura, ko ɗalibi ɗaya baya zuwa, ko ba koran su yi ba,
Albarka.
Babu albarka ta tafi. Me yasa? Ka nuna kwaɗayinka. A zo a tafka abu na rashin mutunci da rashin kirki, sai a kira wani, a kira wani, a kira wani, a bashi kaza, a bashi kaza, a bashi kaza, sai ka ji wani abu yana fita. Duk wanda ya ɗauki wannan hanyar bai yi dan Allah ba, ya jira. Wanda kuma ya yadda zai yi dan Allah, ya yi haƙuri, kar ya gaggawa, akwai rufin asiri da taimako. Allah bai zai hana mu yadda za mu yi mu mutu da mutunci da daraja, shi ya kuma da izza. Ma ina jiya maka tsoron lokacin da za ka zo Allah ya jarrabe ka da nisan kwana kuma ba a san kana raye ba. Ha, ba ya ka je ka koyar ne ka samu ladan ba? Rubutun ma da za ka yi ka samu ladan ma sai a hana kai, ba za ka yi ba. Sai ga mutum haka ya mutu a lalace, a ce ai da kaza ne, shi ya kashe kansa. Al-qismu salis na ƙarshe, al'asi bi fi'lihi la bi'tiqadihi. Mutum na uku cikin masu saba Allah akwai asi ko? Akwai kafiri, akwai mubtadi'i, akwai asi. Yanzu an gaya mana ya za mu yi mu'amala da kafiri ko? Nau'in su. An gaya mana dan bid'a ya za mu yi mu'amala da nau'in sa ko? To ga asi. Fa in kanat bihaisu yata'adha biha ghayruhu. Shi mai saɓon nan in yana yin saɓon da wani sai yana cutuwa da shi, ka zulmi wal ghasbi wa shahadati zuri wal ghiba wan namima wa nahwi dhalik. Idan saɓon sa a cikin wani abu ne, zalunci, ƙwace, shaidar zur, giba, namimanci da makamancin wannan, fal aula al i'radu anhu wa tarku mukhalatatihi. To irin wannan asi din, kaga yana abun nan yana cutar da wasu ko? To ka kau da kai da barinsa, ka yi inqibat, ka kame an mu'amalaci, ka daina mu'amalar shi, saboda annamimi ne, mai giba ne, mai shaidar zur ne, har ƙwace yana yi, har zalunci yana yi. Wa kadhalika al-hukmu fi man yad'u ila al-fasad. Haka hukunci yake ga wanda yake kira zuwa ga fasadi, barna. Kalladhi yajma'u bayna ar-rijali wan nisa to wa yuhayyu asbab ash-shurbi li ahli al-fasad. Kamar wanda yake da harka yana hada maza da mata, zai kimtsa wani tsari da za a kira mata, a kira maza, ya shirya musu ya za su je su yi shaye-shaye da fati da duk wani abu da ka sani. Gashi nan dai hanyar neman kuɗi da mutane suke buɗe don samu kuɗi. Mutum ya buɗe kuɗi ya kashe kuɗi wai yana neman kuɗi da sabon Allah. A zo wajenka a yi kiɗa, a yi rawa, a yi tsiraici, a rungumi mata, a sa maka kuɗi a akawun ɗinka, ka je ka cefane ka kai wa iyalinka, kuma wai ka kwanta ka yi bacci. Na yi magana sana'a kake yi. Duk wani asbabul fasad ku kuke taimakawa. Mutum ya zo ya gina gida ya ba wa maɓarnata, mazinata. A zo a yi ta taro ana kaɗe-kaɗe ana iskanci da dukiyarka.
Wanda in ka dama za ka yi sa dukiyar a bankin ka kana ci, Allah ma bai zai kama ka da ka gina wani abu a kai ba. Wa yuhayyi asbab ash-shurb li ahli al-fasad, fa hadha yanbaghi ihanatuhu wa muqata'atuhu wa li'radu anhu. Yana da kyau a wulaƙanta shi, a yi masa muqata'a kuma a kawar da kai da barinsa. Fa amma alladhi yafsuqu fi nafsihi bi shurbi khamr, to amma ga wanda yake zama fasiki a karan kansa, shi laifinsa dan giya ne, au zinan ko mazinaci ne, au sarika ko barawo, au tarki wajib ko yana barin wajibi. Kaji malam, kaji wani karatu, wajibi yake bari fa amma ya zama mai sabo. Abu ne na wajibi amma baya yi, ya bari, shi ma yana cikin asi. Fal amru fihi akhaf. To wannan an ka kwatanta shi da na farko din yana dan sauƙi sauƙi. Walakinahu fi waqti mubasharatihi in sudifa, a lokacin da yake mubashara yake aikata wannan aikin, in aka samu musadafa ko incidents, shine musadafa, dacewa, wajaba man'uhu bima yamtani'u bih, to wajibi ne a hana shi da abin da zai sa ya hannu da aikata wannan laifi. Fa in kana annus yarudduhu, idan nasiha ce za ta sa ya daina ya bari, ta juyar da shi, wa kana anfa lahu, kuma haka shi fi amfani, nusiha, to ai mai nasiha. Wa illa ughliza la, in ba ka ba a gallaza masa, ai masa kakkausar mu'amala da za ta sa ya daina wannan aiki da yake. Wannan shine sunfin mutane masu sabo guda uku da ya kamata mu'amalance su. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani.